Da muka saba a kullum. Yau za mu kawo muku yadda ake haɗa dilka mai kyau na gyaran jiki ko da amarya ce. Yanzu dai wannan da kuke gani shine ruwan lemun tsami da aka matse. Shi za ki fara matsewa a kwano da farko. Sannan na biyu, sai ki ɗauko ruwan ƙwai. Wannan da kike gani shine ruwan ƙwai. Za ki samu ki zuba shi a cikin ruwan lemun tsamin nan. Idan kika zuba shi a cikin ruwan lemun tsamin nan, sai ki haɗa shi ki jujjuya shi. Idan kika jujjuya shi kika tabbatar cewa ya haɗe, sai ki ɗauko zuma. Wannan da kuke gani zuma ce. Ita ma ɗin sai ki tsiyaya ta a ciki kamar cokali 2 ta isa ma, ba sai kin sa ta da yawa ba. Idan kika zuba ta kamar cokali 2, ita ma sai ki jujjuya ki tabbatar cewa sun haɗe. Idan kika jujjuya kika tabbatar cewa sun haɗe, sai ki ɗauko na uku. Wannan da kuke gani shine ruwan siga tare da kanwa ungurnu, ko ungulu ko farar kanwa, shi ma ɗin za ki zuba shi. In kika zuba sai ki jujjuya ki tabbatar shi ma ɗin sun haɗe sosai. Sannan sai ki ɗauko madara Peak Milk, ita ma ɗin sai ki zuba ta kamar cokali 3 ta isa. In kika zuba ta, ita ma sai ki jujjuya ta, ki jujjuya har sai kin tabbatar sun haɗe. To nan an gama haɗa ruwan abu. Sannan saboda idan za a shafa yana maƙalƙalewa a jiki, ki ɗauko wannan shine man zaitun. Shi ma ɗin sai ki zuba shi, ba da yawa ake zuba shi ba. Sannan shi ma sai ki jujjuya shi. To kin ga nan an samu ruwan da za a haɗa dilka. Saura garurrukan da za a ɗauko a haɗa dilkan. Amma kafin nan, kamar yadda muka nuna muku ruwan lemun tsami da farko, ga lemun tsami nan. Sannan kuma ga ƙwai nan. Sannan kuma madara Peak Milk mun ɗauko ta a cikin gwangwaninta kun gani, sai ruwan siga da kanwa, kowa ya san dai siga da kanwa. Wannan kuma alif ne. Za ki samu ruwanki ɗan daidai, sai ki ɗan kaɗa shi ba da yawa ba, saboda shi ma ɗin alif yana matuƙar gyara jiki. Idan kika kaɗa shi ba da yawa ba, ɗan daidai, sai shi ma ki zuba shi a cikin wannan ruwan, sai ki kwaɓa shi. Bayan nan, wannan da kuke gani lallen gargajiya ne. Sannan kuma wannan garin da ke saman shi ba komai ba ne illa ganyen kurna, saboda shi ma ɗin yana kashe ƙurajen jiki. Tam za ki ɗibi kamar cokali 2 ko 3 sai ki zuba a ciki. Sai ki jujjuya shi. Idan kika jujjuya shi, ki tabbatar cewa kin juya shi ya juyu ya haɗe sosai, saboda ana son ya jujjuyu sosai kafin a yi amfani da shi. Sannan wannan shi kuma da kuke gani ba komai ba ne da yalon kurkur ne da jan kurkur sai dilka. To dilkan tana can ƙasa, shi yasa ba za ku wani ganta sosai ba. Shi ma ɗin za ki ɗibe su a haka ki zuba. Saboda wacce za mu yi mawa ba wata fara ba ce sosai, shi yasa za mu sa wannan tare da dilkan ya fi yawa. Shi ma sai ki jujjuya shi. Kasancewar mun ga ya yi ƙarfi sosai, za mu ƙara mai ruwa saboda muna son ya mana daidai yadda muke so mu shashshafa. Amma za mu ƙara mai ruwan siga da kanwa.
Mun kammala kwaɓa dilka. Yanzu dai kamar yadda kuke gani, za mu fara shafa ma wacce za mu shafa ma dilkan. Amma kasancewar hand glove baya shafa abu da kyau, shi yasa muka sa hannu za mu shafa mata da kyau. To yanzu dai kamar yadda kuke gani, mun gama shafa wa fuska da wuya. Yanzu za mu koma kan hannaye. Za mu ƙoƙari mu shafa ma ƙafarta ne. Buɗe yanzu. Muka fara da man zaitun, yanzu ma hakan da shi za mu yi amfani wajen murje wannan abu da kuke gani. Za mu fara. Baiwa Allah, ɗan ɗago mun. Ɗan ɗago mun. Yawwa, to yanzu za a fara murje shi. Idan za ki dinga murje shi saboda ya kama jikin wanda aka yi mawa. Zafi gaskiya, kuma ba wai a yi na farko ba ne za ki ce zai miki yanda kike so, a'a. Wata ma ana ɗaukan wata 1, wata kwana 7 ana yi. In so samu ne, musamman za ki aure, ki ɗauki wata 1 kina yi. Mutanen da dama za su yi tunanin kamar kina shafa mai ne, kuma ba shafa mai ba ne, zallan gyaran jiki ne. Domin zai fito miki da asalin fatarki wacce Allah ya yi miki ita. Yanzu kun ga mun gama murje na fuskan, kasancewa ba ma son mu ja wa mutane lokaci, za mu bar sauran jikin, ba dole sai mun goge shi yanzu ba. Amma idan har an gama, za ki iya samun turarenki bayan kin gama goge dilkan gaba ɗaya, sai ki shafa shi a jikinki kafin ki je wanka. Sannan kuma ana son idan za ki je wanka, ba wai dole kin sa sabulu ba, amma in kin ce dole sai kin sa sabulu ne, to za ki iya samun sabulu wanda aka haɗa shi da abubuwa masu inganci, masu amfani, na gyaran jiki, wanda ba zai taɓa taɓa illar fuskarki ko dilkan da aka miki ba.